A ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ne sojoji a Nijar suka yi juyin mulkin gwamnatin Muhammad Bazoum, bayan da kwamandan mai gadin shugaban ƙasa Janar Muhammad Tchiani ya tsare shugaban ƙasa a fadar shugaban ƙasa, sannan kuma ya sanar cewa sun ƙarfe mulki. Kwamandan sojoji mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya tsare shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, sannan kuma ya yi ƙudurin cewa sun karɓe ragamar mulki. Me ya faru a 24 na ƙarshe kafin zuwan sa'an da sojojin Nijar suka karɓe ragamar mulki a ƙasar Nijar? Sun tura rundunoni duka bakin wani babban barikin cikin ƙasar ta Nijar, tare da tabbatar da cewa duka wasu sojoji da za su iya kawo ɗauki idan har ta ɓaci suna akan layi.